Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shin ko kun san cewa Annabi Suleiman alaihi salam ya yi magana da tururuwai mabambanta? Ma'ana ba tururuwa ɗaya kaɗai ya magana da ita ba? To, Annabi Suleiman ya yi magana da tururuwai mabambanta. Wata rana Annabi Suleiman alaihi salam ya fita tare da sahabban shi bakin kogi, ko kuma in ce bakin teku. Kawai yana waiwayawa sai ga tururuwa ta ɗauko ƙwayar alkama ta zo bakin ruwa. Wannan tururuwa ta zo bakin ruwa, sai ga kwaɗo ya fito, sai ya ɗaga bakinsa. Ya ɗaga bakinsa, wannan kwaɗo sai ta shiga cikin bakin, sai wannan kwaɗo ya rufe, sai ya shige da ita cikin ruwa. Annabi Suleiman da sahabbansa sai suka tsaya suna mamaki, ya aka yi haka? Can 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 suna ta kallon wannan ruwa, sai ga kwaɗon ya fiddo kansa, ya buɗe bakinsa, har wayo wannan tururuwar ta fito ba tare kuma da wannan ƙwayar alkamar ba. Juyawa da take yi, sai Annabi Suleiman alaihi salam sai mata magana cewa, ya ke tururuwa, daga ina kike, ina kika shiga? Mun ga kin shiga cikin ruwa, kin shiga bakin kwaɗo kuma kin fito. Ɗaya. Na biyu kuma ga kin fito, mun ga kin shiga da ƙwayar alkama a kanki, ɗauke da ƙwayar alkama, kuma kin fito babu kunnan ƙwayar alkama. To sai ta juyo ta ce, ya annabin Allah, ka sani a cikin wannan ruwan da ka gani akwai wani babban dutse da Allah subhanahu wata'ala ya halitta. A cikin kuma wannan dutsen akwai wata duda, ko kuma in ce wata tsutsa, wadda ita ba ta gani, ba ta iya fitowa ta zo ta nemi abincinta da kanta. To saboda haka sai Allah subhanahu wata'ala ya wakilta ni in riƙa ɗauka abincinta ina kai mata. Kuma Allah sai ya wakilta wannan kwaɗon cewa idan na zo bakin ruwa ya ɗauke ni ya isa da ni har zuwa akwai ƙofa da a cikin wannan ƙaton dutse, ya buɗe bakin shi in shiga in kai mata arzikinta, ma'ana abincinta, si kuma ya ɗauko ni ba tare da ruwa ya cutar da ni ba. Sai Annabi Suleiman alaihi salam ya ce mata, to ko kin ji ta ko tana yin tasbihi a cikin tasbiha da sauran dabbobi suke yi? Ta ce, ƙwarai na ji ko tana tasbihi, har tana cewa, ya mallayan sani fi jofa hazihi lajja birizqika la tansa ibadikal mu'minin. Ma'ana, ya wanda bai mance ni ba a cikin wannan hali da nake, a cikin wannan matsatsi da nake da arzikinka da arzikinsa, ya Allah kar ka mance bayanka muminai. Sannan kuma sai Annabi Suleiman alaihi salam sai suka juya. To juyawa da suka yi, sai suka haɗu da tururuwa ta biyu. Sai ya ji tana cewa, ya ayyuhan naml udkhulu masakinakum la yahatmannakum Suleiman wa junudahu wa hum la yash'urun. Fatabassama dahikan. Ma'ana abinda take cewa, ya ku tururuwai, ya ku tururuwai, ku yi sauri ku shige gidajenku, ku yi sauri ku shige gidajenku, ga Annabi Suleiman alaihi salam nan ya taho, har ya taka ku ba tare da ya sani ba, ko ba tare kasa taka ku ba tare da sun sani ba. To sai Annabi Suleiman sai ya yi murmushi saboda hiyaji. Lokacin da ya matso zuwa gare su, sai ya ce, ya ke tururuwa, shugabar tururuwan ce duka gabaki ɗaya. Ya ce, ya ke tururuwa, shin biki san ni annabi ba ne? Shin biki san ba cewa ni ba na yin zalunci kuma ban zalunci kowa ba, na zalunta kowa ba? Sai ta ce, ƙwarai ya annabin Allah Suleiman, na san cewa kai annabi ne kuma ba ka zalunci. Sai ce, to me yasa kike musu kashe da cewa ga nan na to su yi sauri su shige gida? Kina tunanin zan zalunce su ne? Sai ta ce, ba haka ba ne ya annabin Allah Suleiman. Ta ce, ina musu kashe da su shige cikin gidajensu domin kuwa kar su ga irin adon da kuka yi, kar su ga irin adon da kuka yi kuka taho kai da sahabbanka, kuma ya kasance sun bar zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne dalilin da yasa na ce su yi sauri su shige ciki. Sai ya yi murmushi, sai ya yi dariya. Sai wannan tururuwa ta tambaye shi, ya kai annabin Allah, kai da babanka Annabi Dauda alaihi salam, wane ne ya fi girma? Sai ya ce, babana shi ya fi girma. Sai ta ce, wane ne ya fi isa wurin Allah? Sai ya ce, babana ya fi ne isa wurin Allah. Sai ya ce, amma me yasa kika mu wannan tambaye? Sai ta ce, a'a, ai na ga yanayin haruffan da suke jikin sunanka da suke cikin haruffan Annabi Dauda alaihi salam ba iri ɗaya ba ne. Ma'ana haruffan Annabi Dauda ‘yan kaɗan ne, amma haruffan sunanka na Suleiman sun fi na Annabi Dauda yawa. To mu haɗu a kashi na uku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shin ko kun san ko wasu mutane ne ashabus sabti? Ashabus sabti wasu mutane ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya maida wasu daga cikin su birai, ya kuma maida wasu daga cikin su karnuka, ya kuma maida wasu daga cikin su aladu. Kuma ko za ku iya tunawa a cikin Suratul Baqara aya ta 65 zuwa 66 wadda take cewa: Walaqad alimtum allazina atadaw minkum fi sabti faqulna lahum kunu qiradatan khasi'in faj'alnaha nakalan lima bayna yadayha wa ma khalfaha wa mau'izatan lil muttaqin. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Allah yayi gaskiya. Sai kuma ya ƙara da cewa was'aluhum an qaryatin lati kanat hadiratal bahar. Wannan aya tana cikin Suratul A'rafi aya ta 123. Wata alƙarya ce ta Bani Isra'il wadda sun kasance suna yin noma, sannan kuma tafki ko kuma kogi yana gudana ta cikin noman da suke yi. Sai ya kasance kifi mai tarin yawa yana biyo ruwan yana shigowa ta cikin shukarsu ko kuma noman da suke yi. Kuma sai Allah ya hana su kamun kifi a ranar Asabar, amma saboda taurin kai sai ya kasance suna sanya ragarsu a ranar daren Asabar washe garin Lahadi. Domin kuwa kifin yana fitowa ne a ranar Asabar da Lahadi kaɗai. Wani ƙaunin kuma daga Abi Jafar ya ce, a'a, an yi wa wata al'umma wahayi daga cikin al'ummar cewa su kama kifin a ranar Asabar sai kuma su ci shi a sauran ranaku, amma kar su sake su ci a ranar Asabar. To ‘yan uwa, kun san ko menene hikimar Allah ga wannan da ya hana su? Mu je zuwa. Saboda tsabar taurin kai, sai wata al'umma daga cikin al'ummun sai suka ce su a ranar Asabar ɗin za su kama kuma za su ci a ranar. Sai wannan al'umma ta farko da Allah subhanahu wata'ala yawa wahayi suke gaya musu gaskiya, suka ƙara musu da cewa kun ga muna hana ku fiyin Ubangiji kar ya kama ku da azabar shi tare da saba umarnin shi da kuka yi. Ana haka ne sai wannan al'ummar da take ja musu kunne suka haɗe nasu ya nasu suka fita waje domin kar abin ya To, faɗin haka shikenan sai suka kasu kashi uku. Na farko, waɗanda ba su jin tsoron Allah subhanahu wata'ala kuma sun fi yawa, gashi ba su ɗaukar wa'azi. Na biyu kuma su ne al'ummar da suke musu wa'azin. Na uku kuma sai aka samu 'yan kaɗan sun ɗau wa'azin wa'incan al'umman wanda suke gaya musu gaskiya. Su ma sai gashi suna faɗin haka. Lima ta'izzuna qauman lahu muhlikuhum aw mu'azzibuhum azaban shadidan. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Allah yayi gaskiya. Sai al'ummar da suka musu wa'azin sai suka ce mu'azratan ila rabbikum wala'allahum yattaqun. Kaji al'umma masu haƙuri. Wannan aya tana nan a cikin Suratul A'rafi aya ta 164. To anan ne sai Allah subhanahu wata'ala ya yanke hukunci ya faɗi cewa falamma nasu ma zikiru bihi. To jin haka sai wannan al'ummar wadda take musu wa'azi da wanda suka ɗan wa'aztun suka samu kaɗan sai suka ce wallahi a yau dai ba za mu kwana a cikin ku ba, ba za mu kwana a cikin alƙaryan nan ba, domin kuwa kun saba wa Allah subhanahu wata'ala kuma kun ƙi bin umarninsa. Don haka mu ma za mu bi su, za mu fita, za mu koma bayan gari mu kwana don kar wannan bala'in ya taɓa mu mu ma. To sai suka tattaru duka gabaki ɗaya suka fita suka kwana a saman duwatsu. Da safe sai wa'innan bayan Allah masu yin wa'azi da wanda suka wa'aztu sai suka taho ya zuwa ƙofar wannan gari domin su ga me yake faruwa ko kuma me ya faru da su. Sai suka matso bakin wannan ƙofar sai suka ƙwanƙwasa, suka ƙara ƙwanƙwasawa, amma mi ba su ji sautin mutane ba, sai suka ji wani sauti irin na dabbobi, irin na karnuka, ana haushe haushe haka da kuka kamar irin na kuraye da dai sauransu. Sai suka samo kuranga, aka ɗora kuranga aka ce a hau ta saman katangar, domin kuwa sun ƙwanƙwasa ƙofa an ƙi a buɗe. Lokacin da suka ɗora mutum ɗaya ya hau ta saman katanga, kawai sai ya ga mutanen gabaki ɗaya wasu sun koma birai, wasu sun koma aladu, wasu kuma sun koma karnuka. Sai ya sabko, sai ya ba su labarin abin da ya gani da idanuwansa. Daga nan kuma sai suka karya ƙofar, ma'ana ƙofar garin. Bayan sun shiga, sai wannan biran da aladu da karnuka duka suka yi wajen mutanen. Su biran sun gane ‘yan uwansu, ma'ana suna gane ‘yan uwansu mutane, amma su kuma mutanen Ba su gane su saboda su birai ne ga baki ɗaya. Sai waɗannan mutanen suka gaya musu cewa, shin dama ba mu hane ku ba, muka gaya muku gaskiya akan abin da Allah Subhanahu wata'ala ya haramta na kamun kifi a ranar Asabar? To alhamdulillahi, kun ji yadda aka mai da waɗannan mutane, wasu birai, wasu karnuka, wasu kuma aladu. Amma menene laifinsu? Wane irin laifi ne suka yi haka aka shafar da su, aka maida su birai da aladu da karnuka? To laifinsu a nan shine Allah Subhanahu wata'ala ya sa ranar Juma'a ita ce idin dukkanin musulmi, ɗaya kenan, da duk kuma wani wanda ba musulmi ba. Amma kuma sai Yahudawa he suka juya lamarin, su suka ƙi yin biyayya ga Allah Subhanahu wata'ala, suka nuna cewa to idin su ranar Asabar ne. Saboda haka sai Allah Subhanahu wata'ala ya haramta musu kamun kifi a ranar Asabar ɗin. Shi yasa aka ce musu ashabul sabti, ashabul sabti. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyoyinmu, Allah kuma ya ba mu lafiya. Muna godiya.